Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin musamman marubutanmu, shirin da ya saba ɗauko muku ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo domin tattaunawa da su akan abin da ya danganci harkar rubutu da kuma halin da marubutan yanar gizon suke ciki. Aka ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi, kan cika ku da surutu. Babban bako mu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Zauren musamman marubutanmu zai so jin takaitaccen tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hassana Labaran ɗan Larabawa, wadda a duniyar yanar gizo aka fi sani da Hassana ɗan Larabawa. Ni haifaffiyar jihar Kano ce cikin ƙaramar hukumar Dala. Na yi karatu na tun daga matakin firamare har zuwa sakandare, kuma sannan an yi karatu irin na islamiyya, makarantar dare, har na yi saukar karatun Alkur'ani a makarantu guda biyu. Daga nan kuma na yi aure. A yanzu haka ina zaune da mijina da yarana guda biyu. Bayan na yi aure ne kuma sannan na ci gaba da karatu matakin NCE inda na karanci Hausa Islamic. Daga nan ne kuma na fara harkar rubuce-rubuce.
Ki ce abin a jinin ki yake yawo tun da Hausan ma karanta ta kika yi ba ta ka haye kika yi ba kamar yadda sauran marubuta ke yi. Ki ce ke abin kenan gudu yake a cikin jinin ki, shi yasa in kika kama alƙalami ba ke wa masu karatu ta daɗi, kin dinga zubawa kenan.
Eh to gaskiya.
To maraba. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Daga fara rubutunki zuwa yanzu, littattafai nawa kika samu nasarar rubutawa?
Alhamdulillah, na ɗan rubuta littattafai da dama inda na wallafa wasu suka fita a matsayin bugaggen littafi, wasu kuma iya online ne. Sannan akwai gajerun labarai, sannan kuma akwai dogwayen labarai. To gaskiya na rubuta labarai da yawa, kimanin littattafai na in dai manya ne haka waɗanda suke dogwayen labarai za su kai guda 9. Ina kan rubuta na 10, sai kuma gajerun labarai haka na shiga gasa da kuma kawai wanda nake rubutawa haka.
Daga fara rubutunki zuwa matakin da kike a yanzu, kafin wannan nasarar da kika samu da zan iya kiranta gagarumar nasara wadda ya kasance buri ne na kowane marubuci ya lashe wannan gasa.
Gaskiya haka ne.
Ya kike jin kanki a lokacin da wannan nasarar ta same ki? Wani irin yanayi kika samu kanki na farin ciki da nasarar da ta same ki na lashe gasar BBC da kika yi?
To alhamdulillah, akwai yaushe idan aka tambaye ni ma irin farin cikin da ne gaskiya bana iya faɗa. Saboda abu ne wanda yana cikin zuciya, to fitar da shi ma abu ne mai matuƙar wahala. Kawai dai na san ina cikin farin ciki, ko Allah ma ya san na yi farin ciki shi da ya jarabe ni da wannan nasara. To gaskiya na gode wa Allah, na gode wa Allah, na yi farin ciki wanda zan ce a rayuwata ba zan ce ban taɓa yin kamar sa ba, amma na daɗe kafin in samu kaina cikin farin ciki kamar wannan lokaci da na samu nasara a gasar BBC Hikayata. Kasancewar babban nasara ce ga kowane marubuci, tunda a duk haka ne gaskiya, tunda a duk gasannin da ake shiryawa marubuta suna shiga, babu babbar gasa kamar ta BBC Hausa Hikayata.
Wanda yake fatan samu ko?
To burin kowane marubuci ne ya kai wannan bigira. In dai ka kai wannan bigiran, to gaskiya a rubutu ka gama kaiwa makura a samun nasara insha Allah.
Ka gama kaiwa makwarar da ya kamata a buga misali da kai a duniyar rubutu.
Gaskiya haka ne.
To kafin wannan nasarar da kika samu ta BBC, kin taɓa samun wata nasara kafin zuwan ita wannan gagarumar? Kin taɓa lashe misali wata gasa bayan ita?
Gaskiya kam.
Ko kuma an taɓa baki wata lambar yabo bayan ta wadda BBC suka baki?
Gaskiya ba iya gasar BBC ba ce, kafin BBC na samu nasara a gasanni da yawa, ba ma gasa guda ɗaya ba. Tunda farko gasata ta farko ita ce wadda aka fito da ita ta marubuta, matasan marubuta. Lokacin ban ma sanya ake shiga gasa dai da abubuwa ba, na ce bari dai na yi kundin bala in gwada basira ta in ga ko zan iya, sai na gwada. Ina gwadawa kuma cikin ikon Allah sai gashi na zo ta biyu a gasar. To wannan sai ya ƙara mun ƙarfin gwiwa, musamman da na ji ana cewa sai ita kanta shiga gasa ana so idan aka baka ka'idojin shiga gasar ka bi su daki-daki. Sannan akwai kuma wasu irin darussuka da ake akan gajerun labarai na shiga gasa da ake yi. To sai na dinga bibiya ina ta ƙoƙarin iyawa domin in samu dai in cimma gaci. To daga nan ne na fara gwadawa bayan na ga na ci wannan gasar. Bayan ita sai na zo na ci wata gasa ta tsibirin gobe wadda aka shirya ta saboda murnar taya mawaƙi Aminuddin Abubakar Adan Alan Waƙa da aka bashi sarautar ɗiyan Gobir, sai aka shirya wannan gasa. Ita ma again sai na zo ta biyu, na samu nasara. Bayan ita na samu nasara a gasar marubuta group da akan shirya haka, duk wata ake gabatar da gasar. To ita ma na samu nasara, na zo ta ɗaya, da dai gasanni dai da yawa haka. Sannan kuma BBC ma na zo na samu nasara.
Cewa zaki kenan daga ƙaramin mataki kika fara har zuwa kika kai wannan ɗin.
Gaskiya kam daga ƙananan matakai na fara har zuwa babban mataki.
Kun dai ji abin da Hassana Labaran ɗan Larabawa take faɗa cewar duk mai nema yana tare da samu. Ba wai daga farawarka ne lokaci guda don ka faɗi ka ɗauki wannan faɗuwar a matsayin kasawarka ba. Hasali ma ka ɗauke ta a matsayin tamkar mataki ne wanda za ta cicciɓa ka zuwa ga nasara. Bayan kin dawo da kambun BBC a hannunki, baki fuskanci wani ƙalubale daga marubuta 'yan uwanki ba?
Eh to, alhamdulillah, da yake gaskiya ba wai yabon kai ko wani abu ba, ina zaune da marubuta lafiya. Daga maza har mata, akwai waɗanda nake ba su girma, akwai waɗanda suke bani girma. Kasancewar ko na girmi mutum, to yanayin alaƙa ta da shi zai sa in dinga ba shi girma. To haka gaskiya bani da irin wai abokanan faɗa a cikin marubuta, ina zaman lafiya da kowa. To hakan ya sa ya assasa samun farin ciki daga gurin mutane da dama, waɗanda akwai waɗanda suke nuna kamar ma sun fi ni farin cikin samun nasarata. An ce na samu nasara, a gaskiya Hassana ɗan Larabawa ai ta cancanta kaza da kaza. To wannan abin sai ya ƙara mun farin ciki sosai, ga nasarar gasar da na samu farin cikin, sannan ga kuma kyakkyawar shaidar da na samu daga gurin mutane na irin zaman lafiyar da nake da su.
Ga kuma kyakkyawar shaida da kike samu. Kin ce littattafai nawa kika rubuta?
Na rubuta littattafai dogayen labarai guda 9, yanzu ina kan na 10.
Za mu iya sanin sunayensu?
Insha Allah.
To lissafo mana.
Labari na na farko akwai Sanadin Hoto, sai Hassana da Husaina, Cin Amanar Ruhi, Bahagon Layi, Garkuwa Biyu, Bahagon Layi Sabon Salo, sai Mayafin Sharri, sai kuma Ɓarin Zance, sai kuma bari na tuna ɗayan ya ɗan kubce mini, amma dai gaskiya a lissafi yawwa sai wanda nake rubutawa yanzu shi ma ina son in fitar da shi, ma'ana Dabba da Rigar Mutum, shi sunan labarin.
Taufa. To fa kun ji masu sauraro, dabba da rigar mutum, alamar za a sha fama kenan a labarin. To, a cikinsu wayannan littattafai 12, 12 ne ko?
A'a, guda 9.
Guda 9 da kika lissafo mana. Wanne ne bakan dami yake? Sannan kuma wanne ne ya fi baki wahala a lokacin rubuta shi?
To alhamdulillah, gaskiya bakan damiyata a koyaushe zaki ga bakan damiyarka kai ba shine abin da su kuma masoyanka yake bakan damiya a wajensu ba.
Haka ne.
Akwai da yawa waɗanda suka karanta labarai na kuma suke cewa ba zan taɓa yin labari kamar Sanadin Hoto ba. Littafi na na farko kenan, tun lokacin ba ma ni da wata ƙwarewa ta rubutu. Amma na'am.
Kafin mu tafi kan sauran da kika ce sanadin hoto, shi sanadin hoton me ya ƙunsa?
Sanadin Hoto ya ƙunshi gaskiya wata irin rayuwa ce zan iya cewa ta soyayya, wadda an tashi tsakanin saurayi da budurwa tun suna yarinta, an shaƙu da juna, an riga an gama maganar aure ma a tsakaninsu, suna son juna. To sanadin wani hoto da suka yi shine ya jawo tsaikon da gaba ɗaya aka fasa auren, wanda kusan shine ƙaddararsu. Dama ana yawan cewa a yi istihara a aure ko wani abu, to wannan istihara ita ta janyo kusan ma gaba ɗaya abin izo ilalace, babu alkhairi a auren nasu, ta auri wani daban, shi ma ya auri wata daban. Wanda kuma gaskiya na daɗe dama ina so in rubuta labari irin wannan, saboda yawanci marubutan mu za ki ga idan suka sa soyayya ko da an kawo wani tsaiko na tsakanin saurayi da budurwa, to a can ƙarshen labari sai an san yadda aka yi aka ƙara haɗa su suka auri juna. Wanda mu kuma a gaskiya haka yanayin al'adunmu ba a fiye samun haka ba. Za ki ga yawanci ba mace ma ba ta auren saurayinta na farko.
Gara da kika zo wannan gaɓar,
Yawanci sai irin na ƙarshe ma sosai, sannan za ki ga shi ne wanda ta aura, kuma ba a dawowa a yi auren da wancan na farkon, dole an haƙura. To marubuta an rabu da juna kawai ƙaddarar ta zo a haka.
an rabu da juna kenan. Wanda da kika zo wannan gaɓar, da yawa marubuta za ki ga idan suna rubutunsu, za ki ga mutum zai sha gwagwarmaya ta rayuwa, wanda za mu ga idan a rayuwa ta reality ne hakan baya faruwa.
Eh, ƙwarai sosai.
Ka sha gwagwarmaya mai matuƙar wahala, sannan kuma a ce wannan mutumin dai da ake buga a tufka a warware, a tufka a warware, shine abokin ƙaddara zaman rayuwarka.
Gaskiya.
Wanda kuma kin ga a rayuwar mu ta yau da gobe kana iya kula mutum ma baka san wane ne shi ba, kuma ka zo Allah ya kaddara aure tsakaninka da shi.
Gaskiya kam. Ƙwarai ma kuwa, sosai ma kuwa.
To ba kya ganin haka kamar wata kasawa ce da marubuta suke ɗauka suke ɗora alƙalamin su akai, wanda ba zai taɓa faruwa a rayuwar mutane ba a matsayin su na masu son su gyara mu'amalar mutane ko kuma su ka sauyi a cikin rayuwar al'umma ba?
Ya kike kallon haka?
Eh, to ba zan ce kasawa ba, saboda kowa da irin basirarsa da irin yadda yake kallon abu. Maybe su makarantan ko sun fi son irin wannan ne, tunda zaki ga idan an raba saurayi da budurwa ma su makaranta za su yi ta damun marubuci, gaskiya a ƙara haɗa su a ƙarshe kaza da kaza. Tun farko ni ma da na fara rubutun nan babu wanda ya yi tunanin Safa da Abbas ba za su dawo su ƙara yin aure a ƙarshen labarin ba. To sai suka ga har an kai ƙarshen labarin ba a yi ba, sai aka ce a lalle wannan labari ya zo da sabon salo kuma abu ne da yake faruwa. Sai na ce dama ni ba na son na yi irin abu waɗanda wasu suke yi, na fi son in zo da sabon salo na daban Yawwa, na wani na daban, ban kwaikwayi wani ba ko na yi abin da wasu suke yi.
Wanda zai kasance naki ne na kanki.
Tun daga farko ma makaranci ya fara gano ƙarshen labari, tunda tun a farko suka dinga cewa ko an raba ta da Abbas daga ƙarshe ai dole sai an yi aure. Sai saka kuma na kauda tunaninsu na zo na yi wannan abun ba haka ba. To dalilin da yasa suke cewa eh sanadin hoto ya musu kenan, gaskiya ba zan ƙara labari kamar shi ba.
Sai kika kawo wani abu sabo.
Akwai kuma wanda su ba sanadin hoton ne ya musu ba, wasu garkuwa biyu ne ya musu, wani mayafin sharri ne. Kuma gaskiya a ɓangare na na fi son labarin Hassana da Husaina, shine bakan damiyata.
Me yasa kika fi son Hassana da Husaina?
To gaskiya wasu na tunanin dan ko sunana ne Hassana ko akan ni da yar uwata Husaina na yi rubutun tunda tana nan a raye. To ina gaya masa gaskiya ba labarin mu ba ne kuma ba akan mu na yi rubutun ba. Kawai dai ni a lokacin da na rubuta shi na ji ya fi shiga raina ne a sanda na rubuta shi, saboda shi ne labarin da yawanci banda mayafin sharri da marubuta suka bibiya, labarin Hassana da Usaina hatta marubuta sun bibiya sun karanta. Kuma har yanzu ban taɓa ganin wanda ya ce ya karanta littafin nan bai yi masa kuka ba saboda abin tausayin.
Shi ne dai wanda kika yi ta sa al'umma suka yi ta burshaƙen kuka. Midiya ta ɗauka kamar ana zaman makoki ne. To yanzu mu koma kan mayafin sharri. Shi mayafin sharri, me yasa kika ba wa labarin suna mayafin sharri? Sannan kuma labarin me ya ƙunsa a taƙaice saboda yanayin lokaci.
Labarin mayafin sharri abin da ya sa na bashi suna haka saboda jarumin labarin ne Habibullah ake lulluɓa masa wani mayafi na sharri wanda ba don ikon Allah da gaskiya da riƙon amana da ya riƙe ba da babu abin da zai fitar da shi. Duk da ya sha wahala. Labari ne akan yadda mutane suke haɗa baki da irin ƙananan 'yan sanda haka, 'yan sanda su karɓi cin hanci da rashawa a gurinsu a kamo wani mai laifi wanda bai ji ba bai gani ba, ba zan kira shi mai laifi ba ma, bai ji ba bai gani ba, kawai a ɗauko shi a ajiye shi, a lulluɓa masa mayafin sharri, a ta azabtar da shi ba tare da laifinsa ba.
A lulluɓa masa mayafin sharri.
To wannan labarin abin da ya kunsa kenan. An yi ta turka-turka saboda yanayin labarin kusan ma a police station aka karkare shi tun daga fara farkon labarin har zuwa ƙarshe. Abin da ya ja hankalin mutane kenan, ta ya aka yi labarin aka karkare shi a police station, yadda ake son yadda ake son a warware wata dambarwa, ana ta shigo da mutane domin a warware wannan mayafin sharrin wanda addu'a da riƙon gaskiya da amana da jarumin labarin ya riƙe, yawa su suka fitar da shi daga wannan asalin abin.
Abin da ba a taɓa yi ba a duniyar marubuta. Su suka fitar da shi.
Su kuma 'yan sandan nan da waɗanda suka yi abin suka gane cewa abin da suka aikata ba daidai ba ne, har kuma aka samu maslaha a tsakani.
To masu sauraro, kun dai ji abin da mayafin sharri ya ƙunsa, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya mana tsari da mayafin sharri.
Amin.
To, a duniyar marubuta, kwatsam sai aka wayi gari da bujiro wani adabi mai firgitarwa wanda ake wa laƙabi da adabin bariki. Shin ke da wani ido kike kallon wannan abun? Shin ke ma kina ɗan taɓa shi ne ko kuwa al'amarin yake?
Alhamdulillah, ba na taɓa adabin bariki saboda ina adawa ma da masu yin abin. Duk da dai akwai da yawa da suke ganin adabin bariki ba laifi ba ne idan an bi da shi ta yadda ake so. Tunda akwai labarai wanda zaka zo ka ɗauko ka rubuta su, dole suna buƙatar bayani akan, kamar misali zaka yi bayani akan karuwa. Ka zo za ka yi bayani, ai ba sai ka fallasa irin abin da take yi a cikin karuwancin ba.
Na'am.
To shine wannan adabin bariki. Wasu kuma suka canja masa suna zuwa adabin batsa, tunda su ne waɗannan masu kambama abu, kiga komai ana fito da shi a fili babu ɓoye-ɓoye, wanda gaskiya shi wannan bana goyon bayansa domin yana lalata tarbiyya. To ina kallon sa ta wata fuska daban wadda gaskiya abun bai kamata ba. Shine kusan duk ya lalata mana marubuta, ake ɗaukan mu gaba ɗaya kamar duk haka muke. Da an ce marubutan online sai ka ji ai 'yan iska ne, duk masu rubutun batsa ne. Gaskiya wannan abun yana taɓa ni, bana jin daɗi sosai da sosai. Amma gaskiya ni ina ganin akwai hanyoyin da ya kamata a bi waɗanda za a kawo ƙarshen irin wannan abubuwa da suke faruwa na adabin batsa da ake yi.
Ta yaya kenan?
To, Abubuwan da nake kallo guda uku ne. Mu gaskiya marubutan waɗanda ba ma rubutun adabin batsan, mukan kalle su ta wata fuska daban, ma'ana mu koma gefe a zage su, a hantare su, ko idan an je yi musu magana kan su daina, ba za a yi musu ta daddaɗan lafazi a gaya musu illar abun ba, cewar ki yar uwata ce musulma, abin da kike yi sai mai son ka ne zai gaya maka gaskiya, ya kamata ki daina. A'a, gaskiya ba mu cika yin haka ba, sai dai a je miki da zagi ko a rubuta miki zagi, a aika miki aike abin da kike baya kamata, in 'ya'yanki ne zaki so su karanta abu irin dai haka, abubuwa waɗanda ba su kamata ba, zagi da cin mutunci ya aika musu. To babu ko wanda yana aikata barna, ba a gyara barna da barna. Babu wanda yana aikata barna zaka je ka zage shi ko menene, baka ƙara tunzura shi akan abin da yake ba. Idan da muna zo musu da maslaha, a wance ke yar uwata musulma ce, kaza da kaza, ka dai kai musu nasiha. To gaskiya hanya ta farko ne da nake ganin komai, ko zuciyarka ta dutse ce, aka zo aka gaya maka Allah da Annabi, aka faɗa maka gaskiya, ko da baka daina gaba ɗaya ba, a hankali zaka dinga ragewa, ana ragewa, ana ragewa, ana ƙara yi.
Za a ɗan rage wasu abubuwan kenan.
Sannan hanya ta biyu, addu'a. Duk lokacin da kake yi wa kanka addu'a, to ka saka waɗannan marubuta na batsa a cikin addu'arka, Allah ya shirye su, Allah ya sa su daina. In dai kana yi musu addu'a, aka ce addu'a mataki ne nasara, to insha Allah za a ga an samu raguwarsa, ko da ba a daina ba, ballantana ma za a daina, tunda addu'a ba ta bar komai ba. Sannan kuma sai batun hukuma, tunda gaskiya kusan marubutan online ba mu da wata hukuma a hukumance dai da ake cewa wai tana duba mana rubutu ko menene, sai dai ƙungiyoyi na marubuta.
Kenan rubutun yinsa ake yi kara zube tun da babu doka da oda kamar yadda kika faɗa.
Ba za a ce kara zuba ake yin sa ba, ai duk wata marubuciya kaɗan ne waɗanda ba sa cikin ƙungiyoyin marubuta. To akwai tsabtatattun ƙungiyoyi da zaki ga ita shugabar ƙungiya ko shugaban ƙungiya ya gindaya sharaɗin duk marubuciyar da ta yi rubutun batsa a cikin wannan ɗinsa ƙungiyarsa, to dole za ta fita, zai fitar da ita. To ta haka ma ana rage rubutun batsa sosai. Yawanci waɗanda suke rubutun batsan nan ba su da ƙungiya. Ba su da ƙungiya, idan ma suna da ita, to dukkansu waɗanda suke cikin ƙungiyar rubutun batsan suke yi, sun tattara akan su adabin barikin nan suka riƙa. To idan da hukuma za ta shigo siya a yaƙi da hakan, to shi ma za a samu raguwa abin sosai. Hanyoyi guda uku da nake ganin gaskiya za a samu nasara idan an bi su.
To Allah ya sa mu dace, da fatan masu ruwa da tsaki akan hakan za su shiga cikin harkar marubuta yanar gizo domin tsaftace ƙazantar da take cikinta. Na sake dawowa dai. A cikin jerin marubuta yanar gizo, wace ce gwanaki ko kuma marubuta waɗanda suke na buga littafi haka, a cikin su wace ce gwanaki?
To gaskiya da yake na yi karatu tun ina yarinya nake karatu, karanta rubutun marubuta baya da yawa, kuma ina da gwanaye, ba gwana ɗaya ba ce gaskiya. Ina da gwanaye.
Gwanaye ma kike da su ba gwana ba.
Gwanaye sosai, saboda akwai waɗanda salonsu yake burge ni, amma dai babbar gwanata ita ce Maimuna Idris Sani Beli. Kusan ita ce gaskiya gwanata sosai a duniyar marubuta, don kusan ma salonmu guda ɗaya ne gaskiya.
Kawai dai madubinki ce ita.
Ita ce madubi na gaskiya. Sai kuma a yanar gizo gaskiya ina da gwani, shi kuma namiji ne, Jibrin Adamu Rano. Gaskiya shi ma ina karanta labaransa domin ina jin daɗinsu sosai da sosai.
Masha Allah. Bayan shi Rano ɗin da kika ambata babu wata?
Eh to gaskiya a baya na yi karatu irin na online, kuma har yanzu ma ina yi, ina taɓawa. Ina da gwana misali Aisha Aliyu Garkuwa, akwai kuma Safiya Huguma. Gaskiya duk rubutunsu yana burge ni domin ana ƙaruwa da ilimin maka.
Masha Haka gizo. To, hallau dai na sake dawowa. A cikin jerin marubuta yanar gizo, wace ce za ki iya ɗaukowa ki ce kin yarda da ƙwarewarta na cewa ta san me take yi, rubutu yana yawo a jininta, ita ɗin kin yarda gwana ce?
Suna da yawa gaskiya.
A ɗaya na ce ki ɗauko mu. Wa za ki ɗauko mu?
To ai idan na ɗauko wata ban ɗauko wata ba, gaskiya abu suna da yawa.
Ki dai jarraba ki kwatanta ki ɗauko mana ƙwaya ɗaya tak.
Dole a cikinsa akwai wanda ya fi wani a ranki kin san eh wance ce, to don haka muna son mu san wace ce.
Gaskiya haka ne, to amma da yake ba wani karatun nake yi yanzu sosai ba, abubuwa sun yawa, duk da ina karatun, gaskiya a yanzu zan iya cewa shi dai malami na Jibrin Adamu Rano shine na yadda da kwarewarsa sosai a ɓangaren rubutu gaskiya, domin na koyi abubuwa sosai daga gare shi waɗanda sun taimaka mun ko irin ta fannin ƙa'idojin rubutu, irin salo haka, da ma zaɓar zaɓaɓɓen jigo mai kyau, da yadda zaka gina farkon labari, tsakiya zuwa ƙarshe, duk kusan ta ɓangaren sa na koya. Don haka zan iya cewa gaskiya a yanar gizo shine madubi na.
Shine madubinki.
Sosai gaskiya.
Kuma shine kika yadda da ƙwarewarsa.
Gaskiya na yarda da ƙwarewarsa sosai da sosai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Yanzu wani sako zaki tura ga marubuta 'yan uwanki?
To, akwai sako da yawa gaskiya a bakina ta ɓangaren da nake so na tura ga marubuta 'yan uwana. Musamman abu na farko shine batun haɗin kai, wanda gaskiya a duniyar yanar gizo ba mu da shi. Wannan yana wannan bakin ciki, wannan yana wannan hasada, ba a yarda har yanzu an zama tsintsiya maɗauri ɗaya ba, wanda za ku ga abubuwa da yawa suna faruwa a duniyar marubuta, duk da dai yanzu sun lafa batun waɗannan, wannan tana yi wa wannan hasada, sai kiga an samu har irin write up ɗin nan na da gaskiya ana yin sa, da za ki ga an zo an ɓata sunan marubuci, marubuci bai je mai gani ba, kawai dan dai a ɓata masa suna ko a ɓata masa farin cikin da yake tare da shi. To gaskiya wannan abu yana matuƙar ɓata min rai a tsakanin marubuta, sannan da rashin karɓar gyara. Za ki ga
Yanzu shi mu tsaya akan maganar write up ɗin da kike yi. Shi write up ɗin kenan marubuta ne yan uwanku suke zama su yi rubutun ko koya abin yake yi?
Eh, gaskiya.
Sannan ta wacce siga suke yin rubutun? Wajen rubutun na cin zarafi ne ko koya abin yake?
Gaskiya kusan rubutun na cin zarafi ne. Na cin zarafi ne, za a ce wance ta cika kaza ko ta cika girman kai ko wance ta cika son iyawa, gashi nan dai maganganu mara kyau, sai an jero sunan marubuta ma, sannan wannan ga halinta, wannan ga halinta, wanda kuma ba haka ba ne ba gaskiya. Kuma yawanci marubuta yan uwanmu su suke yin wannan abin, tunda su ba su suke makaranta, ba su suke tare da mu ba, marubutan ne suke tare da mu, an riga an zama jiki.
Sosai.
Amma kuma sai ki ga wasu sun zage daga baya haka an je an yi abubuwa waɗanda ba su kamata ba. To shine dai gaskiya. To sai kuma batun haka rashin ɗaukar gyara, kin ga wata tana abu, in je kin same ta ki gyara mata, a'a ba za ta karɓa ba. Duk da dai wani gyaran muna yin sa ne gaskiya kamar a cikin group haka da mutane, to mutum baya son ka kamar ka disga shi ne, gara ka bi shi ta private ka ba shi shawara, wance kin yi abu kaza wanda bai kamata ba, to ya kamata ta ɗauka. Akwai kuma yawanci marubuta masu kamar girman kai haka, wanda ƙananan marubuta za su kawo musu rubutun su, dan Allah ki duba mun wance ki gyara mun, sai a share su, ko kuma ina son ki bani shawara kaza, sai a share su a yi musu, wanda shi ma gaskiya ba daidai ba ne, tunda an riga an zama ɗaya. Matsayin da ka kai wanda bai kai ka ba zai iya zuwa ma ya wuce inda kake kai. To ya kamata a ce gaskiya a samu irin haɗin kai da zama lafiya a tsakanin marubuta. Wannan shine shawarar da nake so na ba marubuta. Sannan kuma shawara ta ƙarshe ita ce ga duk marubucin da yake son ya dinga gwada rubutun gasa, tunda abu ne mai kyau, to gaskiya ya dage. Ya dage, kar ka dinga ganin wai ai kai ka iya ba za ka je ka koya ba, duk iyawarka akwai wanda ya fi ka.
Sosai.
Sannan shi kuma darasi ne na musamman wanda sai ka je ka koya sannan za ka iya. An sani akwai rabo, amma kuma iyawa ma tana taka muhimmiyar rawa. To waɗannan dai su ne shawarwarin da zan bawa marubuta 'yan uwana.
To, masu sauraro, kun dai ji abin da marubuciya Hassana Labaran ɗan Larabawa ta bayar, wanda ni a gani na tamkar sako ne muhimmi ga sauran al'umma baki ɗaya, ba wai iya marubuta kawai. Daga fara rubutunki zuwa yanzu, wasu irin nasarori kika cimmawa?
To alhamdulillah, babban nasara dai ita ce jama'a. Da yake an ce jama'a rahama ce, to gaskiya na samu nasarar tara ɗimbin jama'a waɗanda ban ma san su ba.
Duk a sanadin rubutu.
Gaskiya duk a sanadin rubutu, domin rubutu shine sila. Gaskiya na samu nasarar yawanci za ki ga ko da hira, akwai wata hira ma da aka taɓa yi da ni a jaridar, ina jin Leadership ce, akwai wanda ya karanta hirar, yana ganin hirar kawai ya ce hirar ta yi masa, ya tambayi wanda ya hirar da ni cewar in turo account number, akwai wani abu da za a bani saboda hirar ta yi masa. To irin waɗannan kyaututtuka gaskiya ina samun su sosai daga ɓangaren makaranta. Duk wanda ya karanta labari na za a neme ni ko da ta waya ne, a mun ƙaru da wani abu, to wannan abin yana mun farin ciki, yana sa ni farin ciki. Bayan haka kuma sai nasarar waɗannan gasanni da nake samu, da kuma nasara ta ilimi da na samu sosai a cikin rubutu.
Duk a sanadin rubutu.
Domin fara rubutu gaskiya duk rubutu ne sila, alhamdulillah. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin ma nasarorin da na samu a ɓangaren rubutu.
To ɓangaren ƙalubale fa?
Eh.
To duk inda aka ce nasara, to dole ƙalubale zai biyo baya. Duk da dai ban fuskance su sosai ba inda ta ɓangaren rubutu ne. Ƙalubalen dama ba zai wuce tunda an shigo sama ta ka ba a san irin ƙa'idojin rubutu haka ba, sai da na zo daga baya duk na bi na koya, kuma alhamdulillah a yanzu aka samu ƙwarewa. Sai kuma a lokacin da nake rubuta labarai na na baya haka, tunda salo na yana taɓa abin tausayi sosai, to ina samu za a kira ni ana kuka, kin samu kuka a labari kaza, to abin sai ya dinga sani in ji ba daɗi. Ya za a kai da kake so ka wannan kuma sai ka dinga sa mutane kuka? Dalilin da yasa na ce to zan yi musu labari kenan ma wanda shi kuma za su yi dariya, sai na yi labarin Bahagon Layi. To shi kuma sai aka yi ta farin ciki da labarin sosai.
Ma'ana dai shi littafin Bahagon Layi ya taɓo ɓangaren barkwanci ne.
To yawwa, shi na barkwanci ne labarin gaba ɗaya da kuma wani saƙo.
Kuma kin miƙa shi a matsayin tukuici ne ga masu bibiyar littafin ki sakamakon kukan da kika jima kina saka su.
Yawwa, amma kukan da suke yi gaskiya shine dalilin rubuta shi. To kuma sai ya zo gaskiya shi ma sosai an so labarin. To shikenan, sai kuma kalubalen ba zai wuce lokacin da aka yi wani write up, shi ma na ga da sunana a ciki ba. To shi ma na fuskanci wani ƙalubale, domin gaskiya na ji ɓacin ran da tun da na fara rubutu ban taɓa jin irinsa ba, kuma har kawo yanzu ba a ƙara min wani abu da ya ɓata min rai kamar wannan lokaci ba.
Lokacin da write up ya fito, baki yi yunƙurin ɗaukar wani mataki ba sakamakon abin ya so sami ki rai?
Eh to gaskiya mun ɗan so mu yi yunƙurin ɗaukar mataki akan abin da mu da waɗanda sunayensu suka fito. To kuma daga baya dai duk sai abin ma bai yiwu ba, aka kasa gano waɗanda suka yi. Kawai sai na ce to na bar abin ga Allah kawai.
Sunan ki ne ke kaɗai ya bayyana a ciki ko akwai wanda kuke mu'amala ke da su sunayen su ya fito a ciki?
Eh gaskiya muna da yawa waɗanda sunayenmu ya fito, amma a write up ɗin sunana ne a farko.
Za ki iya bayyana mana su?
Sunayen waɗanda suka fito? Eh to akwai sunana, akwai sunan kike, sannan Zainab Muhammad Chibado.
Niwa.
Sannan akwai suna nan da yawa, su Nimsi Love, su Princess Aishatu, muna nan gaskiya da yawa. Slimat Pinky, muna da yawa, har da maza ma marubuta a lokacin duk an sassaka sunayensu. Amma abin da ya ƙara ɓata min rai, sunana ne a farko a wannan write up ɗin. Shine abin da ya ƙara min.
Ba kya kallon hakan a matsayin ke ce a baharin yasa kika faɗo a farko?
A abin da gaskiya na ce na sa wa raina kenan, maybe gaskiya ni na fi tsaya musu a zuciya ko na tsaya mata a zuciya ita wadda ta yi abin, tun da gaskiya har a yanzu ba a san waye yi wannan abun ba. To dalilin da ya sa kenan, tun da an so a ɗau matakin ba a samu ba, kawai sai na ce to na bar abin ga Allah kawai ya saka mini. To kuma sai sakayyar take ta zuwa, ana so a ga dole dai ka durƙushe, sai kuma gashi Allah yana ta ɗaga kan, yana ta ɗaga kan. Maybe kai ka zauna da kowa lafiya, baka kullaci kowa a zuciyarka ba, kuma kana nufin kowa da alkhairi, amma wani baya nufin ka da shi.
Haka ne.
Shine.
Dama duk irin waɗannan abubuwa sukan iya zame wa mutum matakin nasara. To Allah ya sa matakin kenan ai ta takawa har zuwa sama.
Gaskiya haka ne. To amin ya Allah, Allah ya ba mu gaba ɗaya.
Amin ya hayya qayyum. Masu kallon mu duka duka da muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman rubutan mu, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin sabon shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.